Da shiganta kamfanin sai ta tambayi inda ake interview. Sakataren ce ta nuna mata. Daidai lokacin da wata yarinya ta banke wani tsoho. Haƙuri kawai yarinyar ta bashi, sannan ta juya ta yi tafiyanta. Cikin jin ƙai ita ko yarinyar ta riƙe shi da nufin taimaka mashi. Ta duka ta ɗauko takardun shi da suka zube tare da tambayan shi, "Ka zo sayan fili ne?" Sai yarinyar ta ce, "Ai na san waɗannan filayen. A jiya na gama yin bincike a kansu. Filaye ne masu kyau da ingantaccen zane." Ta ce idan ka lura za ka ga akwai ɗakuna huɗu daga kudu, sannan akwai kicin da ɗakin baƙi daga arewa. Mutumin ya girgiza kai cikin amincewa da abin da ta faɗa. Yarinyar ta ci gaba da cewa akwai babban falo da ɗakin yara. Tsohon ya ce da ita, "Kina cikin masu da filaye a wannan kamfanin ne?" Yarinyar ta ce, "A'a, kawai dai na yi bincike ne a kansu jiya. Shi yasa ina ganin takardar na gane su." Mutumin ya jinjina mata ya ce, "Samun yara irin ku masu basira yana da matuƙar wahala." Yarinyar ta yi godiya sannan ta ce, "Bari in taimaka ma." Haka ta kama hannun tsohon nan ta nufi inda elevator yake. Ta yi sauri ta tsaida elevator kafin ya tafi. Ta buɗe mai ya shiga. Tsohon ya yi mata godiya.